Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malamai daban-daban su zo su ba mu gudumawa na nasihu akan abin da ya shafi wannan addini na musulunci. Kuma alhamdulillah, Malam Jamilu ma'arufin ladaina, dama sananne ne a nan. To sai muka sake magana, muka ce to fa an dawo bakin aiki. Ya ce to ba matsala, dai samu zuwa insha Allah. To alhamdulillah, Allah ya kaddara ya riga ya zo. Na farko muna masa addu'a, mun san yana da magauta, haka ne, saboda ba sa son gaskiya, gaskiya kuma ɗaci gare sa, amma haƙuri mutum ya karɓa shi ya fi. As-sabru mislu ismuhu murrun mazaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min al-asali. Wannan shine, ayi haƙuri a karɓi gaskiya, 'yan uwa maza da mata. Yawwa, wannan shine magana ta gaskiya. Muna masa addu'a, ƙariyar Allah ya tabbata a gare shi. Duk lungun da dai shiga, dama fiya-fiya ne na 'yan bidiya, ya ci gaba da barbaɗa masu, su yi ta ɓuya suna konewa kaman. Amin, amin. Kuma Allah ya sa mu yi dan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Mu dai magana ta gaskiya, muna jin daɗin karatun da yake, don bayan malam dakta ba ma ga wanda yake fitowa fili ya fasa kwan sai shi. To haka karatu yake, in dai da ka yi wai don gamsuwar mutane, to ba inda da ka je. Shi Allah bai so kai kawai don shi. Gaskiya ne faɗa, shi kenan a wuce wurin. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Malam, bismillah.
Allah ya sa mu dace. Na'am. Eh. Sa wannan. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان. Na yi ta ƙoƙarin gaskiya in samu yi squeezing ta hanyar da za a kawo ziyara domin gabatar da karatuttuka bayan mun yi magana da malam. Amma dai Allah maɗaukakin sarki bai nufa ba sai a yau. So muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya sa abin da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah kuma ya wadata mu da faɗin gaskiya da kuma ɗoruwa a kanta, da kuma raba mu da son zuciya. Allah ya raba mu da son zuciya. Allah maɗaukakin sarki ya gyara mana zuciyarmu, ya sa mu cikin al'umman da suke yin ji, ji da yake musu amfani. Lakcan da damu yi yau, insha Allahu ta'ala, kasancewar lakca ne na mata, so na yi masa take da mata sai da shawarin juna, kuma zai ɗauki siffofi na mace ta gari da yadda mata suke tattaunawa da junansu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye. Akwai abin da ake kiran shi da suna tattaunawa da shawari, wanda ba laifi ba ne a musulunci. Sannan akwai gulma, akwai annamimanci, shi kuma wannan daban. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, Nana Aisha, matan nan dai da yafi so, wacce take da makani da matsayi a wajensa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce ku nemi ilimi a wajen wannan ‘yar matan tawa, Nana Aisha radiyallahu anha, ba mai kinta sai makiyin Allah, makiyin manzon Allah. Wata rana Nana Aisha, saboda sarautar da take da shi da matsayin da take da shi a wajen Annabi, tawaga ne suka taso na an taho yaƙi za a wuce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da tawaga guda na mayaka saboda duba ɗan kunnen Nana Aisha ya faɗi, ita kaɗanta. Kinga idan ba matsayinki ya kai ba, Za a iya zuwa je a ajiye ki a ƙofar gidanku, in kin ɓata lokaci ya zo da mota ya barki a wajen ya tafi abinsa. Yawwa. Ko kuma idan kika ya zo ya yi fakin, ki fito, ki fito, kika tsaya. Ce to da ki taho da kafanki, kina ɓata mun lokaci fa. To ita saboda ita aka tsaida tawaga guda domin ta duba ɗan kunnanta. Ba a samu ba har aka wayi gari kuma wajen ba ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshe ya sa su a wajen, suka sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka yada zango a wajen. Abubakar wasu suka je suka same suka ce to gafa Nana Aisha saboda duba dan kunnanta fa an tsaye da tawaga guda. Yanzu an wayi gari kuma mun tsaya a nan ba ruwa. Abubakar babanta. Kin sa Abubakar na da daraja biyu ne a wajenta. Tana da kuma daraja ita ma a kansa a wani wajen. Yarsa ce kuma mahaifiyarsa ce. Eh, ki tambaya ta ina ta ita maman babanta ne kuma ‘yar babanta ne. Allah ne ya mai da ita maman babanta wa azwajuhu, matan annabi duk iyayenmu ne. Matan kun fahimta ai. Shi yasa duk wanda ya zagi matan annabi to ki san tsinanne ne. Yan shi'a kenan. Eh, ina musu lakabi da bakin kaya, bakar aniya, bakar tafiya, bakar zuciya. Eh. Babu rashin arziki a duniya da mutum zai samu irin ya wayi gari matan annabi su ne abokan gabansa. Ya shiga uku. Addinin shi'a kenan. Allah ka samu wanye lafiya. To wannan matar ta Nana Aisha, mata da ake kiranta da suna Aisha mai sarauta a gidan annabi wanda annabi yake son ta, yake son babanta. Ita ta tsaye da tawaga guda saboda son da ake mata, annabi ya tsaye da tawaga. Da ya tsaye da tawagan aka zo ba a samu dan kunnan ba. Tawaga guda ka tsayar hajiya. Kin san saboda ke ne ba za fasa tafiya ba yanzu. To matar Bahaushe, matan Hausawa yau me yasa saboda ke ba abin da ake fasawa? Eh? Ko dan halinki ko kuma dan shi halinsa. Yawa, amma fa matan yanzu sun fi ba mazan zafi malam. Eh? To kun san me ya faru? Sai aka je aka samu Abubakar aka bashi labari cewa Abubakar to ga fa Nana Aisha ta tsaida mutane a wajen nan ba ruwa. Abubakar ya zo ya same ta. Ce saboda ke kawai kin san kin yi magana annabi zai yadda. Ki tsaida mutane yanzu a ina mutane za su samu ruwa? Ransa ya ɓaci. Da ya zo ta ce da ya zo mahaifinta ne ya samu ƙasan kunkuminta nan. Ya riƙe ta haka ya matse. Kin zama je ne wanda in aka riƙe ka kamar amma cakulkuli he kame ne. Za ka zabura. Amma ki gane saboda ki san san da ake mata ita ma tana son shi. Ta ce a lokacin annabi yana kwance akan cinyana. An riƙe nan kunkumi na, in an yi cakulkuli ya kamata ki motsa. Ko in an riƙe da zafi ai ya kamata ki motsa. Ta ce wallahi ko gizau ba ta yi ba saboda annabi na kwance kare farka. To hajiya Kande. Eh, ya aka yi rakiya? Eh, sau nawa kika kaɗa yaranki waje saboda yi bacci? Sau nawa ya ajiye hulansa kika tattara kika adana ba tare da sun yi datti ba? Sau nawa kika hana yara su dame shi ya zo zai ci abinci? Sau nawa ya kwanta bayan sallan asuba kika taka wa yara burki? Sau nawa ya dawo zai yi baccin kailula babu leburanci kika kwantar masa da hankali? To kin ga kalubalen mata kenan a nan wajen. Duk rukon da babanta ya mata tace wallahi ya riƙe ni, tace amma ko gizau ban yi ba. Saboda wa? Saboda annabi masoyinta na bacci. Bai farka ba. Bata motsa ba, tace ko motsa cinyanta bata yi ba. Sai da annabi ya farka da kansa tukunna. To sai Allah madaukakin sarki ba ruwa a wajen. Shi Abubakar yana ga laifi ta yi. Me yasa za ta yi haka tunda ba ruwa a wajen? To amma duk da haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a take da aka tashi ba ruwa, yanzu gashi ba ruwa ba kaza kaza za a yi, sai Allah ya saukar da ayan taimama. Ayan taimama Allah ya saukar. Shine sai ɗaya daga cikin sabon annabi ya ce wato su iyalan gidan Abubakar mu'amala da su duka alheri ne. Allah ya sa musu albarka. Gashi ana ga laifi tai amma sai Allah ya saukar da mene?
Da hukunci wanda a yau muna amfana da shi. In ba din haka ya faru ba, da za mu yi taimama? Yanzu kika tashi kina da asma cikin dare, kika samu kanki cikin rashin tsarki, shari'a ta ce kawai ki yi taimama ki je ki sallanki. Sai ki daki ƙasa haka, ki ɗaga ki hure, ki shafa hannunki, ki shafa mene? Fuska, ki je ki sallah, shikenan. Sanadin wa aka saukar da wannan? Da bata tsaye da tawagan ba, da dai sauka? Kun ga alherin ta kenan. Wannan ita ce matar Annabi Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Abinda nake so in karanta mana, shawari, mata sai da shawarin juna. Akwai hadisi da ya zo a Sahih Muslim, yana nan a Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zauna, Nana Aisha take bashi labari. Shine hadisu Ummu Zar'in. In lokaci ya yi mun karanta gaba ɗaya, to in bai karanta ba, daga kan wacce muka tsaya za mu ja layi sai wani lokaci. Mata ne guda 11 suka haɗu. Jalasat ihda asharatan mar'atan. Mata ne guda 11 suka haɗu suka zauna. Fata'ahadna, sai suka ɗauki alkawari wa kansu. Wa ta'aqadna, suka ƙulla yarjejeniya. Allah yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. Kowace a cikin su ba za ta ɓoye asalin labarin mijinta ba. Nan wajen me zai gaya muku? Ba laifi ba ne ku zauna ku tattauna akan matsalar da ya shafi hanyar da kowace za ta gyara zamantakewanta da mijinta. Abinda shari'a ta hana shine ki fitar da sirrin mijinki. Ko matsalar mijinki ba shi da lafiya, bai iya biyan buƙata wa iyalinsa, to ba a zuwa a zo a faɗa wa ƙawa, sai dai ki nemi magani kawai ta fuskan da ya dace. Amma ba za ki zo ki zauna kina bayani akan matsalar mijinki ba. So wannan kuma bayyana sirri ne wanda idan kika bayyana, Allah zai tsine miki albarka, ba babin neman magani ba. Ina fata an gane. Yawa, shine hadisin da Annabi ya magana kan cewa Allah ya tsine wa namijin da zai je wa iyalinsa ya biya bukatansa, ya zo yana fasa sirrinta. Macen da za ta je wa mijinta ta biya bukatanta, zo tana faɗan sirrinsa wa ƙawayenta, to Allah ya tsine mata albarka. Ina fata an gane yayi. Saboda haka kenan da wannan zaki gane, mata idan suka zauna domin su yi bayani a tsakaninsu da neman shawari, shari'a ba ta hana wannan ba. Wannan ya faru tsakanin mataye 11 da suka zauna. Sai Nana Aisha, labarin da aka bayar, sai ta ɗauko ta zo take ba da labari wa masoyinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai koya mana yadda Annabi yake zama ya saurari matansa su yi taɗi, su yi shewa. Ya zauna ta dinga kawo masa labari tiriyan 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 tiriyan, yana ji ana taɗi. To sai kin koyi labari, sai kin koyi labari. Idan kika zamo anti ɓalɓal, ke baki da labari mai daɗi, da an fara magana da ke zaki nemi fakan da zaki gaya wa miji magana, to wallahi zama a ɗakin ki zai zama masa masifa. Kuma sannan bayan haka zaki ga duk ranar da yake ɗakin madan A, in ta iya ba da labari, shewa har tsakar gida. Yawa, kina can kina ta guntsa, eh, ana ta tara miki bakin ciki, su kuma suna ta shewa har 12 ana hira. Sai ki koya ke ma, shikenan. Yawa, to shine Nana Aisha take ba da labari, bayan sun haɗu su 11, suka ɗauki alkawarin kowace za ta ba da labarin mijinta. Qalatul ula, mace ta farko da ta zo sai take faɗan siffar mijinta yadda yake. Sai ta ce zauji lahamu jamalin gath. Ta ce ni mijina naman wani raƙumi ne mai tauri. Misalinsa kamar misalin wani naman raƙumi ne mai tauri. Ai kina jin gath, ko ba a fasara ba kin san ba daɗi. Ko ba haka ba? Ala ra'asi jabalin wa'arin, tace akan saman wani dutse wanda yake mai nisa. La sahalun fayurtaqa, babu sauƙi wajen hawa ka je ka samo wannan naman. Wala saminun fayuntaqal, kuma a jikin naman babu tsoka, tantakwashi ne da wato ainihin kashi ƙeƙashashe wanda babu tsoka, ballantana ka ji karsashin ka hau domin ka je ka karɓo ko ka ɗauko domin ka ci. Ya take fasara shi? Kin san ba sauƙi ne. Irin mutane ne wanda Rana zafi inuwa ƙuna, duk abin da kika yi faɗa ne a cikin gida. Yanzu akwai irin wayannan mazajen yadda kika san tsohuwar sukuta haka yake. Ya ɗauko bala'i, ki yi shiru kin yi laifi. Me yasa baki amsa ba? Ki amsa ya ce an raina shi. To irin wayannan su ne waje Allah ba'dhum li ba'din fitnatan atasbiruna, haƙuri ake yi. Yawa. Ba amsawa zaki ba, da ya fara dajja yana hawa yana hawa, kina Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka haƙuri, yana daɗa hawa. Eh. Musamman rikicin tsakiyar wata. Kin san rikicin tsakiyar wata ko rikicin ba leburanci a gari. Yawa, in kika samu malamin makaranta na primary ko malamin islamiyya wata ya kai 17. To fa duk abin da kika taba rigima ne. In yayi bala'i kika amsa ya hau, in kika yi shiru ya ce dan me yasa yake magana ba amsa ba. Yawa. To irin wayannan ya ake yi da su? Allah baka haƙuri. Yawa, sai ki ci gaba da wanke-wanke. Kawai ki rabu da shi. Yawa. Akwai irin wayanda kuma in ya tashi ne bai da kuɗin omo, to bala'i yake nema. Saboda idan aka tada rikicin ya aka yi sama, to ba za a tambayi kuɗin omon ba yanzu, kawai sai ya zari rigar sai fita. Yawa. Ai haka ne ai. To irin wayannan mazajen akwai su. To yaya zaki? Dole ki koyi yadda zaki yi mu'amala da mijinki, ki san waye mijinki. Ki san ya zaki mu'amalance shi. Wato tashin hankali da rashin sanin ya kamata ya kai ga mace, kuma mace bata san kanta a matsayinta ta mace ba idan ta kasa gane mijin da take zaune da shi shekara 10, ta kasa fahimtar ya za ta yi monitoring ɗinsa a lokacin da ya hau sama ta tafi da shi. Shekaran ku 10 kuna tare, amma in ya taso bala'i kina bin sa ku yi hayaniya. A ke ba matan zama ba ne. Ai a cikin shekara 2 a matsayin ki ta ƴa mace, ku kwana da mutum ku tashi tare da shi, a ce baki san yadda zaki da shi ba ransa ya ɓaci. Kai ke ba matan aure ba ne. Ba za ki bi nashi ba. Akwai abubuwan da shi ma ba zai bi naki ba, saboda in ya bi naki ba za a zauna lafiya ba. Ai Allah alhakimu ne, shi yasa ya ɗauki shika sai ya sa hauren wa maza. Ke kina jin inda shika hannunki yake yau da safe kafin ki fito akan kuɗin taliyan yara, ya kike jin za a yi? Akan kuɗin cefa na ma sai kin sake shi kafin ki fita. Ke akwai namijin da in gari ya waye akan kuɗin makarantar yara wallahi sai kin sake shi ranar. Yawa. To sai Allah madaukakin sarki ya ɗauki me? Sai ya ɗauki shika sai ya sa a hannun namiji. Dan me? Dan hikima boyayya ne. Sai aka ɗauki haƙuri ke kuma aka baki na me? Na jura ciki. Dan shi inda shi aka sa zai ɗauki ciki, in ya aihu ɗaya ba za a ƙara ba. An yi na ƙarshe kenan. Amma ke Allah halittan da ya miki, yanzu kika aihu CS za a miki, amma bayan shekara 2 sai kiji tana neman aihuwa. Har ƙoƙari take ta samu wani addu'a ne. Yawa. Daga duk dagan da aka eban nan da CS ɗin da aka mata an farka ta, ta wahala, ta zo ta ji jiki ba ruwan zafi ba menene, jini ya hau ya sauka, an yi wane duka wannan. A Allah madaukakin sarki ya shafe abun shikenan. Kuma ta manta kenan, sai taɗi ya biyo. Sai ki tana cewa kai ai aihuwar CS sai kaza kaza, da an gama kuma shikenan. Ke kina jin limamin angon ku aka yi masa CS za a ƙara ne? Kowa da aikin sa hajiya. To shi yasa Allah madaukakin sarki da ya ɗauki wannan sai ya sa miki wancan juriyan, kuma shi ya sa masa, kowa da nashi. Shi yasa da zaran kika ɗauki kanki malama kika shiga aikin da ba naki ba, abin da mata suke yi yanzu, abin da ba aikin ki ba ne sai kika sa kanki a ciki, to wallahi zaki sayo wa kanki tikitin rashin zaman lafiya, jinin ki zai ta hawa. Ba naki ba ne, ba aikin ki ba ne. A zaman gida mata su fahimci shi fa zaman aure ba hannun jari ba ne, ba kasuwanci ba ne, ibada ne. A'a, wasu mata da yawa suna zata yau idan ta yi aure to ta sa hannun jari ne. Ya kamata ne ta dinga tunanin me ta fanshi, me ta samu. Shine mentality ne da yake cikin kwakwalen wasu.
Ya kamata ki sani zaman aure ibada ne. To dimo idan ba a cire, in baki cire a kwakwalwanki wannan tunani irin na marasa sanin ya kamata ba, wanda suke ganin dole a zaman aure wai sai kin dogara da kanki. In ji wa? Eh, idan miji ya baki dama ki kasuwanci ki dogara da kanki, shikenan. Idan miji ya ɗauke miki komi na rayuwa, Allah ya wadata ki da ƴaƴan da za su riƙe ki. Me da ki matsanta wa kanki? Ki zauna lafiya a gidanki kawai, malama. Amma wannan ƙaryar na cewa wai mata wai sai sun dogara da kansu, wallahi ba zai kai mata tudun na tsira ba. Kuma ba abin da yake sa wa mata sai hawan jini. Shine hawan jini ne ga mata nan duk suna fama da shi. Kowa ta rantse da Allah sai ta yi kuɗi a gidan aurenta. Shine ita dai ta yi kasuwanci, ya za a yi ta samu jari, ya za a yi ta yi kaza. Allah ya sawake. Saboda haka wannan kin ga yadda take siffanta mijin, ba ta jin daɗin sa. To amma zamantakewan gidan aure na buƙatar mene? Ana buƙatar a samu miji wanda yake mai sanin ya kamata, kamar yadda ake da buƙatar a samu mace ta san mijinta, ta san yadda za ta yi monitoring ɗinsa, ta san yadda za ta tafi da shi. An gane wannan? Wannan mace ta farko kenan, tana faɗan irin rashin adalcinsa da matsatsin rayuwa da suke ciki, komi a wahali. Amma ko wani abu da nake faɗa, ban sani ba ko da ku gaskata ne akai. Matsalolin da muke fama da shi a society mu na ƙasar Hausa, lalacewan wasu maza da sake nauyin gida wa mata a yau. Ko kun san matanmu na Hausawa su suka ba da contribution na 80% na lalata maza a yau? A'a, ku tambaye ni malami shine dalili da ki tambaya. Yau namiji ne yake aiki, mijinki ne, yana ɗaukan 60,000. Yana da 'ya'ya takwas a gida da ke kaɗai. Ga cikin na tara na hanya, kuma gidan haya ne. Sai ya laɓaɓa ya ga kika dage, kika riƙe wuta, ke sai kin samu abin yi ki dogara da kanki. Ke ƴaƴanki kike tunani, ke wane ne, ke ƴaƴanki. Sai ya laɓaɓa ya ga kuɗin makarantar Islamiyya sai ya fara zamiya, wannan watan sai ya ɗauke bai biya ba. Ke ƴaƴanki kina so su shiga makaranta, sai kika dage kika ɗauka, ke dai ki je ki biya. Ruwansa in ma bai biya ba, ni zan biya kuɗin makaranta na, ina da sana'a, ba zan zauna ciki zuciya na ya mutu ba. Sai ya fara zamewa. Yanzu kuɗin makarantar Islamiyya a wuyan keke duk wata. Yana da halin da zai biya. Da kin bari da zai ne. Sai kika saki. Kina biya, kina biya. Ina kai ku tukunna. Kina biya. Sai ya fara zamewa. Zai biya hala an kori yaran ya dawo gida ya gansu. Ta iya yiwuwa bai da shi zai nema ya biya. Da ya zo sai ya samu ai uwarsu ta zo ta biya. Kin ga wannan kofan an toshe masa? Sai ya zame jikinsa akai. Yana da hali. Ina magana akan waɗanda suke da halin da za su iya biya, inda an ba su a takura za su nemo su biya. Ba wanda bayi da shi bayi ritaya yanzu da ya muku, da yanzu bayi da shi ne kwata-kwata, kuma Allah bai daga wani cikin 'ya'yan ba. Shi wannan in kina da shi ki yi, Allah zai baki lada. Amma ana magana akan waɗanda suke da dama, mata suka ɗaure musu baya, suka janye haƙoƙinsu ya koma kan matan. Su nake magana akan su. Ku kuka taimaka da kaso 80 wajen lalata su. Kin ga ya zara kansa akan biyan kuɗin makaranta, omon tsakar gida. Baban Abba kuɗin omo shiru sai ya fuska. Kuɗin omo ya gagara. Ke kina sai da magi kawai kika ba da 200, je ka sayo min omo. Bai saya ba yau. Jibi kika yi maganar kuɗin omo ya murtike fuska, ya yi fuska. Yana da kuɗin amma kin saya jiya. Na jiyan kike amfani da shi kuma bai biya ba. Sai ba zan zauna ina magana raina na ɓaci ba, kawai je ka sayo min omo. Kin ga an sauka akan kuɗin me? Kuɗin omon gida yanzu ya sauka ya dawo kanki. Da kin bar shi zai sayi abinsa. Zai saya. Dole sa sai ya saya. Da da yake saya wa yake sa shi? Zai saya, amma yanzu ke kika gwada kin ɗauke. Shi kuma dama sauƙi yake nema, duka ya masa yawa dama. Yawa, tunda kika ɗauke to bari ya ɗauke kai shi ma. Kin ji an samu nawa? Uniform ɗin yara. Ya yage, kin yi, kin yi, kin yi. A saya abu ya gagara. Baki sani ba sai yana schedule hala watan da za a shiga zai yanka musu.
Gani irin wannan mutuwar zuciyar ba zan zauna ana zagin yara na a cikin anguwa ba. Kika je kika yanko uniform kika ɗinka musu. Yanzu uniform ɗin makarantar Islamiyya ya koma wuyanki, ki jira na boko ki gani. Yawa. Na boko ma ba zai yi ba. Ai tun da ya fahimci tattalin arzikin ki na motsawa, ko kuma iya ko ƴan uwanki suna baki ki yi, to ba zai yi ba. Tunda shi ma sauƙi yake nema. Wannan kuɗin da ya ƙi yi ɗin, tunda na da shi, asusu ne na auro wata kike bayarwa. Ko ba ku gane ba ne? Yawa, yanzu ke kike yin contribution, kina zagin kishiya amma kina taimakawa a kawo ta. Ko ba ku gane lissafin ba ne? Yawa, abin da nake faɗa shine ba ina ce kada wata mata ta taimaka wa mijinta ba ne. A abin da nake faɗa, hakkin da ya zamo namiji ne. Miji shi yake da hakkin ya biya abinsa. Amma ki sani Allah bai ɗaura miki hakkin ki riƙe gida ba. Hakkin riƙe gida na wane ne? Idan na da shi zai yi, in ba shi da shi sai dai ya nemi alfarma ki taimaka. Idan ya zama na bayi da shi ne kwata-kwata, kika yi abinki, wannan fa lillahi alhamdu ki nemi ladanki a wajen Allah, amma kar ki goranta. Saboda duk ran da kika yi gori, wahalan uniform ɗin nan da kika yi, kuɗin magi da kika cika kika ce nan kuɗin magi ubanku sai na saya, to ranar ladan ya tafi. Qaulun ma'arufun wa magfiratun khairun min sadaqatin. Yawa. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ce ya kwanda kuka yi mani kada ku bibi ne sadakokinku bil manni wal adha. Shine matuƙar kika yi gori kika cutar a gaban ƴaƴansa kika gaya masa magana, nan kuɗin omo ubanku ba iya saya, shikenan magana ya kare, kin yi aikin banza kenan. Gorin ya tafi da me? Da ladanki. Shikenan kin ga kin wahala ba lada. Saboda haka mata ya kamata ku sani duk hakkin da yake kanki shine ya kamata ki sauke, wanda Allah bai kallafa miki ba kar ki kallafa wa kanki. Ki yi amfani da dama ki yi maganan da ya dace, namiji ya ɗauru akan hakkinsa. Kar ki ɗaukai wa kanki hakkin tsakar gidan da ba naki ba, sai dai a rashin babu. A'a, mijin da da yana yi shi yake ɗaukar nauyinku, ya biya wa 'ya'yanku kuɗin makaranta, ya kyautata miki, ya yi wa iyayenki. Yanzu an waye gari girma ya cin masa, ya zo ya zauna a gida babu abun yi, ko diabetes ko hawan jini yana takura masa, ko ulcer ba zai bashi ya iya yin aikin ƙarfi ba, ya zo ya takura a gida. Sai aka waye gari ke kina da sana'a, ke kina harka kuma na kai miki, me laifi da kin ɗauki nauyinsa? Wallahi abin da kika yi daidai ne. To amma kuma wala tansawul fadla bainakum, kada abin da kike yi ya sa kuma ki goranta masa, kin tuna da alherinsa na shekara 30. Ina fatan kun gane. Amma da yawa daga cikin wasu mata da suke ɗauke nauyin da ba nasu ba ya koma kansu, kuma su zo ba za su iya ba, ƙarshe su koma zage-zage ko su koma mene ƙananun maganganu, ko auren ya zo ya mutu, su suke sababa wannan damuwa. Laifin nawa ne ne? Naku ne? Naku ne? Ɗanki ne, amma baki sani saya masa omo ba fa hakkinki ba ne. Wanke uniform ɗinsa kike da shi, amma kuma sayan omo da wanke uniform ɗin naki ne? Ba naki ba ne wannan. Na mahaifinsa ne. Yadda kike jin ɗanki ne fa ya kamata ki sani shi ma ya san ɗansa ne. Amma idan baki kwantar da hankalinki ba, to ina mai tabbatar miki mazan yau za su kai ki sosai. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ɗansa ne, ɗanki ne. Akwai mazajen da in ba su ga an yi ba za su yi. Akwai irin mazajen da su fala saddaka wala salla. Muna nan da irinsu, akwai irinsu. Yawa. Shi fa ba ruwansa da yaran ina suke kwana, ba ruwansa da kuɗin makarantansu, sun ci abinci ba ruwansa. Yawa. Idan ya tashi fita ne kawai, yara ne guda 8 da ke, sai ya ɗauki 2,000 ya baku ya tafi abinsa. Wani 1,500, wani naira 1,000 ce ku jalabta. 1,000 ne za a ba mai ce yake san yadda daki, kawai fita abinsa. Akwai irinsu. Yawa, suna nan. To kin ga irin wayannan su yara kai da su, sai dai haƙuri kawai. Yawa, sai dai haƙuri kawai. Allah ya sawake. So saboda haka matsalolin ƙasar Hausa da mata sai a hankali, Allah ya sa mu dace. Qalat saniya, mace ta biyu take cewa zauji la abussu khabara, tace ni mijina bana so ma in yada labarin sa. Inni akhafu alla adhara, dan ni ina jin tsoron in na fara magana akan sa ma za ku ji kun tsane shi. Eh, saboda haka kawai ayi shiru saboda tsagwaran aibin sa.
Duk wani sharri da kika sani namiji yana ɗauke da shi, shi ma na da shi. Saboda haka ayi shiru a rufe ta kawai, kaza a cikin gashin ta batta. Allah ya sawake. Qalat al mar'atu salisa, mace ta uku tace zauji al ashannaq, tace ni mijina al ashannaq ne. Ai tace ga tsayi amma kuma ba mai amfani ba. In antiqu tallaq, tace in na yi magana za a iya sake ni, kar ina tsoron kada labari ya fita akan sa ya ji dan lankwashashe ne, daga nan takarda ya biyo baya. Wa in askut uallaq, idan na yi shiru a tsakar gida kuma kake bari na arataye tamkar wacce take wato ainihin ratayayya, ban isa in faɗi wani abu ba. Akwai irin wayannan mazajen, kin ga shi bai karɓar shawari yawa, ba kuma ya zama da ku yi shawari da ku. Eh, amma ku gane akwai makanin shawarinki. Abinda shari'a ta ce ga matsalan shawarin cikin gida da hanyar da za ku ɗan yi gyara rayuwarku, wannan ba laifi ba ne namiji ya sako mace. Amma Allah bai kallafa wa namiji dan na aiki yau in ya samu promotion albashinsa sai kin san nawa yake samu ba. Wannan baya cikin hidimanki, ke dai ki ci abinci kawai. Eh, amma akwai mata ƴan wuce gona da iri. Yawa, account ɗin ma so take yi ya zamo a hannunta yake, in an yi albashin sai ta gani. Yawa. Da kin ga kin samu sandokon miji kenan. Yawa. Saboda haka ba wai dole sai ba wai dan miji bai baki ATM kin san me? Kin san pin code ɗinsa na ATM. Dan baki sani ba baya gwada ba idan baya son ki ba ne. A ba hakkin ki ba ne. Allah bai kallafa masa sai kin san pin code ɗinsa ba. Eh, ya kamata ku tantance wannan. Yawa. Da saboda haka dan ba a gaya miki pin code ba baya gwada ba a son ki. Ba matsayi baya cikin hakkin ki ki san pin code ɗin mijinki. Kamar yadda ihsani ne fa in zai yi aure ya gaya miki, amma fa ba wajibi ba ne dan zai yi aure sai ya sanar da ki. A'a, ki san ƙwarai da gaske shari'a muke magana hajiya, ba al'ada ba. Ihsani ne mijinki ya ce miki wance zan ƙara aure, amma ki sani dan bai gaya miki zai aure ba, ba yi da laifin komi a wajen Allah. Ko ba ku gane ba? Yawa, yawa, ki tsaya matsayinki sosai. Yawa. To saboda haka ku tantance inda Allah ya ajiye miki matsayi da hududinki. Kamar yadda ihsani ne miji ya ba ku dama a tsakar gida ya ce to yanzu zai raba kwana kwana nawa yake kuke ganin ya kamata a yi, ko wancan za ta yi aiki kaza, ko wancan in tana aiki kaza ana ɗakin ta ko kaza. Wannan ihsani ne a gare shi ya zauna da ku. Amma abin da shari'a ta bashi ne yanke hukunci a tsakar gidansa. In ya ce kaza to kaza za a yi. Adalci kawai ake bukatan yayi. Amma ba ki da hurumin ya zauna yayi mene, yayi shawari da ku akan cewa wance to za mu raba kwana za a dinga kaza kaza kaza. Kamar yadda ihsani ne ya sanar da ku wance idan ba ta da lafiya to zai iya tafiya ɗakin wance ya biya bukatarsa na aure, shine amfanin mata biyu. Ke kuma ki ce yaron zagaye shege ne, to wannan kuma ke ce shegiya. A to ɗan da aka ɗaura aure da komi a tsakar gida da ga babansa da komi? Ai akwai fata wanda mata suke bayarwa, wai ɗan wane ne suke ce masa? A ba ɗan gaba da fatiya ba, ɗan da uba ya shiga ɗakin kishiya ba a rananta ba. Eh, ɗan zagaye ne ake cewa wai ko? Wai ɗan zagaye wai ba ɗansa ba ne. To ɗan waye ne? A shari'ar musulunci ki ji, shari'a ta ba shi dama in baki da lafiya yana da mata biyu ba a ce dan kina jinya ya shiga jinya ba. A'a, ya kamata ku san wannan. Idan na da buƙatar sai na iya zuwa wajen ɗayan matarsa ya biya bukatarsa. Abinda shari'a ta gaya masa shine ran da wancan ita ma bata da lafiya to zai iya zuwa ya biya bukatarsa nan. Yayi adalci. Iya abin da shari'a ta ce kenan. Amma zagaye ki gane wannan abun mata ne suke kawo shi, fatawan mata ne, ba addini ba ne. Kaman fatawan mata ne ai, ta ci bashinki in kika zo ta zo da kuɗinta, ta ci bashin safa na naira 500 sai ta manta ta kawo 500 ɗinta wajen ki, da Allah gashi ki bani kaza, sai kika riƙe kika ce kuɗin safa ne, ta ce a'a haramun ne kamuwa. In jiwa kamuwa ba haramun ba ne. A'a, karuwa ba haramun ba ne, fatawan mata ne masu cin bashi. Kamuwa halal ne. Yawa, Ina bin ka 500, ka kawo cikin mutunci, baka kawo ba, ka manta 500 ɗinka ya shigo hannuna. Shikenan, 500 ta dawo, sai riƙe kuɗi na. Ta ce kamuwa haramun ne, ki ce eh, shi kuma cin bashi ba a biya, shi ma haramun ne, Allah ya fi mana duka. Amma dai wannan 500 ɗin ta dawo. Yawwa, ina fata an gane. So ku tantance me ake kira da suna ihsani, me ake kira da suna wajibi akan abubuwa. Saboda haka baya cikin wajibci nawa namiji dan dai ƙara aure dole sai ya gaya miki, kamar yadda baya cikin wajibci dan dai ƙara aure sai ya miki aure, sai ya miki kayan ɗaki. A'a, ihsani ne dan na ƙirji, ihsani ne. Yawa, ihsani ne, in bayi da shi matarsa aka ce mene kyautata mata. Kayan aure kuma kike magana, kayan aure ba addini ba ne, al'ada ne. Gaba ɗaya ma ba addini ba ne shi. Ya muna magana kan addinin musulunci ne, saboda haka ku daina cakuɗa abubuwa na al'ada da mene da addini. Kaya abin da aka ce shine idan kika zo ya miki kaya a gidansa, amma ba a ce dole dole dan za a auro ki sa miki akwati huɗu ba. Ba wanda ya faɗi wannan a shari'ar musulunci. Muna magana kan shari'a, ki tantance. Saboda haka dan dai ƙara aure yanzu ba a ce dole dole sai ya miki akwati biyu yayi ma matarsa huɗu ba. In ji wa ya ƙaro aurensa wacce za ta zauna ta yi zaman aurenta. Ba kaya ne yake zaman aure ba, mutunci da biyayya ke sa mace ta zauna gidan aurenta. Kayan ɗaki baya cikin shari'a. Kayan ɗaki a sa namiji ya kayan ɗaki ko uban miji ko uban amarya ya kayan ɗaki duk ba shari'a ba ne wannan. Abinda shari'a ta sani shine a ɗaura aure, mijinki ya kyautata miki. Al'adan ku ne. Yawa, wayannan katakayyan na banza ba wahalar da kowa suke yi ba. Tarkacen katako malam sai an sai da gonan ƙauye a zo a aure da yarinya ɗaya. Kuma mutane dan bala'i kowa ya ƙi haƙura. Kowa jiki yake ji. Wallahi malama, ba wanda bai ji wa jikinsa. Ya ɗaya ne zaki aurar, hankalinki ya 100,000 ya tashi. Ƴan uwanki na ƙauye sun shiga ciki. Yayinki na birni sun kawo gudumawa. Shi miji mene nomansa na bana duk ya tafi. Ƙarshe gonan ƙauye sai an haɗa da shi an sayar. Saboda da aurar da yarinya ɗaya sai ka ce masifa. Kuma wannan bala'in an ƙi a bashi har yanzu. Ba wanda ba jin jiki fa malam. Shi ango a tagayyare yawa. Shi yanzu su ba yanzu angwayen yanzu su tsoron ma auren suke ji wallahi. Barin gaya miki. Wallahi idan ba mu cire bid'o'i ba, na rantse da Allah nan gaba da shekara 10 gaba kaɗan, wallahi tallahi samun wanda zai yi aure ma sai ya fi ƙarfin mu ina ga. Kin san me yasa? Wallahi idan ba mutum sana'ansa ta kai yadda ta kai ba da aiki, to yanzu aure ne za ka yi a ƙaramin lissafi a matsayinka na talaka, wa'annan tsummo karan da ake sawa malam naira 500,000 ɗin nan fa sai ka kashe shi. Ƙaramin lissafi, a'a talaka nake magana, a talakance, ba kayan alfahari ba. Kayan alfahari miliyan 1 da miliyan 1 da 500,000. Muna magana kai yarinya ne anguwan kwata tashin dumame. Yawa, anguwan kwata tashin dumame muke magana. 500,000 ɗinka. To malam ka ce mun 500,000. Dan Allah wurin leburanci nawa ake yi yanzu? Naira 500,000 mutum ya wahala. Kar ki manta yanzu fa a bita da ƙwarya cikin garin nan, idan kana neman gidan haya ƙaramin lissafi inda dai da ka saka amarya ciki da falo shine 150,000. A sabbin anguwa 200,000 ne, 250,000, 300,000. Kin ji ɗaya? Ya biya naira 250,000 ya kama haya. Tana aihuwa CS. Nawa ne CS? Nawa ake CS? A tallafin da aka saka din ma sun daga yanzu ai. An ce kusan babu tallafin yanzu da ake yi a TH din. To ƙaramin lissafi shine kace mene? 150,000 ya tafi aihuwa. Nawa ake sai da pampers? Wani ango ne da ya zo muke taɗi da shi ya ce kai malam, ya ce na rantse da al'ai kuɗin pampers ma kaɗai ya ishe mutum. Wallahi matarsa ta aihu ne, ya zo na ga ya kama ƙugu haka, na ce yaya ne ango? Ya ce kai, ya ce malam haka kuke fama? Ya ce ai wallahi kuɗin pampers ma wallahi yanzu ya ishe mutum. Ya sayi mai 40 nawa ya saya? Kwana kaɗan, kin san jinjiri da abin nan da ɓata pampers. Ya sayi mai 40 yana ga a to ai wannan zai raka shi ɗan wata biyu.
5,000 ɗinsa ya zo ya tafi. Iya famfas ma ya ce, iya famfas ma wallahi malam ya ishi mutum yanzu. To abin da nake so ku gane, wallahi iyaye mata, wannan bala'in da wa'annan bid'o'in, wallahi idan ba mun cire su a cikin mu ba, aka yi haƙuri ba, kuna ganin zaurawa a yau, mace da ta zo auren ta ya mutu ko mijinta ya mutu, ta dawo gida sai ta shekara 10 wallahi ba ta yi aure ba. To ƴan matan ma tukunna yaya? Ke hajiya, ba fa za ki gane mijinki garkuwa ba ne. Ba fa za ki gane mijinki garkuwa ba ne, dai da ake hayaniyan bayi sayan oman kullum. Sai ran da tukunna bayi nan za ki gane. Sai ran da bayi nan za ki gane. Saboda haka wannan fitinan, wannan bid'o'i na kayan tarkace na lefe da wane ne da kayan aure da waye, kai a wahala ango, uban amarya a wahale, kafin a yi auren naka zaka ga uban yarinya ya jajjeme ya wahala. Wallahi taliyan gidan sai an rage ci, cefanen gidan sai ya girgiza, duk saboda da aure da yarinya ɗaya. Wannan wani irin masifa ne wannan? Kuma wai ba da a bar wannan bid'an ba sai ka ce bala'i. A bashi aurenta ya je ya nemi katifan da kansa. Yawa kaya ne in ce ɗinka mata, kawo zannuwa ka ɗinka, ɗinka mata kala biyar mu samu na kai ta gida. Ba wani bid'a, babu ma wanda ya sani. Shi yasa in kai auren sunna ka huta. Yawa aka zauna daga kai sai waliyin yarinya, mutum uku suka daura aure, na bashi ya karɓa. Uban yarinya ya ɗauke ta ya kai ta, yi fentin ɗaki, ka nemi yadda za ka yi. Ai ba zai bata ba kaya ba a mutunce. Yawa auren sunna ne ba a so a yi. To kaga haka annabi ya dinga yi, sai aka ta aurar da wa da mata yi, sai a zauna lafiya. To amma kowa a wahale yake. Yau samaruka suna so su yi aure, ba kuɗin aure. Ga yaran nan ƴan mata yau yanzu ƴarki tana kai 13, sai ki ganta daidai take da kusan ƴar 18 ɗin shekara 5 baya. Shekara 13 da ki garinya ta fashi, shekara 14 ta fashi. Kai yaran yanzu wasu ma shekaran ta 10 ta fara jini yanzu. To kuna ta tarawa, kuna ta tarawa. Yanzu ka je ka nan makarantar Kobi na nan Mu'azu ki gani, dan Allah in an taso yaran nan ki gani. Yara ne ƴan mata da ki gansu sama da 4,000 sun tuso hanyar nan. Mala. Mala, yanda ka san ana juya yashi kawai tahowa suke yi. To dan Allah wa'annan ina za ka kai su? Eh? Na ciki sun ce a'a. Wanda bai yi ba kuma talauci ya sa shi a gaba. Yawa, yau ka zo ne za ka ƙara aure, an ta dajja kenan da na ciki. Ita ba kar a zo a hana ta zama kan ‘ya'yanta, ita ba ta lissafin nan da shekara 5 nata ‘yar tana ƙoƙarin ta tusa ta wani waje ne ko shekara 10. So lissafin babu ne, ba kai hajiya. Yawa. Yasa na ce, wata mata tana cewa yi ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne, na ce iyayenmu tsofinmu kenan. A tsofinmu ne ai suka san ciwon ‘ya mace na ‘ya mace, amma yanzu ciwon ki ciwon ki ne. A matan yanzu ba wannan labarin, ai ciwon ta kawai shine ciwon ta. Eh, da ake aka ji iyayenmu suna ɗana kowa ne, yaro za a ɗauko shi daga ƙauye kawai su zo su riƙe shi, tana ce ɗana kowa ne. Yanzu to ɗankan ma ba a yadda naka ba ne. Ɗankan ma kai ka kawo ta bata yadda mene ba, bata yadda ɗanka ba ne. Balantana ta yadda nata ne. Allah ya sauke. Saboda haka a gyara lokaci malam ya. Qalatir rabi'a, mace ta huɗu take cewa zauji ka laili Tihama, tace ni mijina kamar misalin dare ne na garin Tihama, dare ne wanda kamar yankin Jos ne, akwai sanyi da kuma daɗin wiza. Tace wato ainihin wala makhafata wala sa'ama, tace ba ma jin tsoro na ɗabi'unsa, yana da kyawawan ɗabi'u na ƙwarai, sannan kuma idan kin zauna da shi ba kya gajiya da zama da shi. To kin ga irin mijin da ake fata kenan. Mace ta biyar tace zauji in dakhala fahid, tace mijina in ya shiga gida kaman saurayin zaki yake, wa in kharaja asid, amma idan ya fita waje kaman wato ainihin zaki ne, uban zaki haka yake wajen jarunta da kuma wato ainihin sanin ya kamata. Tace sannan kuma wala yasalu amma ahid, shi baya bincike da yawan tambayoyi akan kaza. Irin maza ne wanda mata suke so, ta hanyar da idan ya zo ya ba da kuɗin cefa na naira 2,000, Akwai abinci, akwai komi, sai ya ɗauki 2,000 ya baki. Asalin abin da ya ce faɗan kawai abin da zaki sami fi 500 ba, kuma zai tambaya na 1,500 ɗin ba. Akwai irin wayannan mazan masu rara kenan. Ai kaji nace yawa. Kai, wallahi matar Bahaushe malam. A malam, matan Bahaushe, Allah ya shirye su. Eh, ka san ita matan Bahaushe sai a hankali. A gwada soyayya wa miji a fito tsakar gida ta shekara 50 tana soyayya, wannan baya cikin mene lissafinta. Amma ko ta shekara 50 idan rai ya ɓaci dan a bugu da mijin haddasa rakanai a gida a baza abin kunya, wannan ba matsala ba ne. Shi soyayya shekaranta 50 ba zai yiwu ba ne. Ita ce a mun bar wa yara wannan, ta sa hoda shekaranta 50, wannan na yara ne. Ka ganta da jambaki shekaranta 50, wannan sai yara, ai mun bar wa yara wannan. Amma faran da rana ta ɓaci shekaranta 50 za a raba hali da mijin, za a raba hali ko sarakanai suna gida, za a raba ranar, za a raba hali. Matan Bahaushe kenan. Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Qalatil sadisa, mace ta shida da ta zo ta ce, zauji, ta ce ni mijina in akala laffa, ta ce idan ya tashi ci yakan cinye abinci ne gaba ɗaya. Ta ce wa in shariba shtaffa, ta ce idan ya tashi shan ruwa ma shanyewa yake gaba ɗaya. Gaskiya ne. Ta ce kuma bayan nan ai baya barin wani abu kenan, idan ya tashi yakan cinye ne. Ta ce wala yulijil kaf wa in wato ainihin wa in shariba shtaf wa in daji altaf. Sannan kuma bayan haka idan ya zo ya ci ya sha, to kuma sai ya kwanta sai gurnani, sai dai ki ji gwarti kawai na tashi. Wala yulijul kaf li ya'lam albas, ba ruwansa da wato ainihin shiga cikin wato wala yulijul kaffa, idan ya tashi ya shiga ɗaki yakan rurrufe kayinsa ba da tufafinsa, shikenan yi kwanciyarsa. Sannan kuma idan baki da in ki baki da lafiya ko kina cikin matsala, ba ruwansa da bincike akan wance ya kike fama da shi, yaya jiki da sauransu. Ba ruwansa da yara kuma da bincike akan yara yaya suke da sauransu. Akwai irin wayannan mutanen. Akwai ta ɗalibanmu a makaranta da muke da shi na matan aure a nan. Mijinta ya taɓa kawo ƙaranta ne, sai ta faɗi wani magana da ya zamo izina. Ya kawo ƙaranta ne, ɗalibarmu ne, ya kawo ƙaranta ka abubuwan da take masa sun girma a tsakar gida baya jin daɗi, aka yi kawo ƙaranta waje na muka zauna muke mata nasiha a makaranta. Ta ce wallahi, ta ce ai bata taɓa zaton yana da zarran da zai iya zuwa har ya ci wai zai kawo ƙaranta ba. Ta ce malam, shekara 35 yau muna tare da shi. Ta ce na rantse maka da Allah, duk rashin lafiyan da nake gashi nan idan ƙarya nake masa. Ta ce wallahi ban taɓa rashin lafiya gari ya waye ce mun ya jiki ba. Idan ƙarya kuma na masa gashi nan. Kin san wasu suna zaman haƙuri sama da ke ko? Ha, abin da ya kamata ki sani kenan, wasu suna zaman haƙuri sama da ke. Duk cutan da kike ganin yana cikin gidanki akwai cutan da yafi naki wallahi. Amma Allah wata tayi haƙuri ta danne kuma take zaune lafiya. Kawai ta mika al'amarin wa Allah saboda ta fahimci abun ba na gyara ba ne. Kawai ta mika al'amarin wa Allah. So abin da nake faɗa wa matanmu na Hausawa ko da yaushe shine, wato rashin basira da batan basira shine ki fahimci ga matsalar mijin kuma ki doge, dole sai an bi abin da kike so. To ƙarshe hawan jini ne yake ƙarasa ku. Yawa. Damuwarsa zai kada ki ko ba zai hana ɗauko wata ba. Saboda ki zero mind ɗinki, duk abin da kika yi ƙoƙarin ya gyaru ya kasa gyaruwa, ki miƙa al'amarin wa Allah kawai. Wallahi sai kunya ya kama shi. Sai kunya ya kama shi, abun kunya. Kunya ya lulluɓe shi a lokacin. Yawa. Ce ba ƙarya take ba, haka ne. Ce to a ce fi sabilillahi matarka Uwar ƴaƴarka ba ta da lafiya, ka buɗe baki ka ce mata wai yaya jiki, wai ba za ka iya ba. Wai wannan ma jarunta ne a zaman aure?
A'a, ta ina?
Eh mala.
Ta ina malam?
A ai wasu jahilan shi kar a ce mijinta ce ne, saboda haka har a rashin lafiya ma ba zai ce ya jiki ba. Da kin ga akwai damuwa.
Mu da mu koyi da manzon Allah ne.
Shine lokacin da manzo yake tausaya wa matansa, yake tarerayan su, yake taya su wasu ayyuka a tsakar gida da sauransu. Duk da mu matsalan matanmu na Hausawa su suna da wani mummunan lissafi ne. Duk lokacin da ka sake matarka tausayinta yayi yawa a zuciyarka, sanin ya kamata taimaka mata, tallafa mata da sauransu, to babubbuka ne kuma shafi shafi na mene, na la'ana. Yawa iri iri. Ƙarshen kai wasa, wata ran zaka fito sai ta daura maka yaron, ta daura maka zani a baya. Wai ana tafiya ta wai soyayya ne. Kaga wannan raini ne. A wannan ba soyayya ba ne, wannan raini ne. Goyo ku fito kasuwa da miji soyayya ne? Shi ya goye yaron? Eh malam. Wannan ba soyayya ba ne, raini ne wannan. Sai dole ki tantance meye raini meye soyayya. Yawa, faɗa wa miji bakar magana duk abin da ya fito bakinki, amma kai kana da matsala gaskiya. Wannan ba soyayya ba ne. Dan kin ga yana sakewa yana dariya da ki, yana gwada miki soyayya. A ki tantance me zaki dinga faɗa, dan ba sa'an ki ba ne. Shine dole ki tantance meye maganar raini, meye maganar soyayya. Amma fa baban Abba kana da matsala gaskiya, kana da kaza kaza. Wannan ba soyayya ba ne. Raini ne. Raini daban, soyayya daban. Yawa, rashin kunya ne wannan. Yawa, rashin kunya ne. Allah ya sauke. Saboda haka ya kamata gaskiya mata su tantance menene rashin kunya, menene jarunta. Ina ga na taba baku labarin Khawla binti al-Adrar binti Dirar. Khawla binti Dirar wata mata ce jaruma a zamanin Annabi, wacce ta rayu lokacin Umar radiyallahu an. Akwai yayanta wanda ake kiransa da Dirar au Khawla binti al-Azwar, Dirar ibn Azwar, wanda suka yi fatuhu Ceceniya da sauransu wayannan ƙasashen da suke kusa. Jaruma ce matuƙa sosai, wacce ta kalubalanci sojojin Romawa ita kadai, ta kashe kusan mutum 80 a karonsu na farko, ita kadanta. Jaruma ce ita, amma ba mara kunya bace. A jikin labarinta zaki fahimci jarunta daban, rashin kunya daban. Mace ce wacce ita kadanta ta kashe sojojin Roma kusan mutum 80 ita kadai. Khawla bint al-Azwar a karan battansu na farko da ita. To amma ko kin san a cikin tarjamanta malamai suke faɗa, mace ce wacce ba ta iya ɗaga idanu ta kalli ma namiji in ana magana da ita, ba ta iya sa idanunta idon maza saboda kunyar da take da shi. Kuma har mijinta ya rasu duk jaruntan da take da shi, don duk gidansu maharba ne. Kin san macen da za ta iya faɗa da sojoji 80 dai ba karamar mace bace, ko ba haka ba? To amma har mijinta ya mutu bata taɓa ɗaga masa yatsa ba, bata taɓa ɗaga masa yatsa ko ta masa tsawa bana magana. Kenan ashe jarunta daban, rashin kunya daban. Yau mu matan mu ba jarumai ba ne, marasa kunya ne mala. A gaskiya ne ai ustaz. Yawa, a ku yi haƙuri, kun san ni summa inna alaina bayana ne. Kenan ashe a yau in kika ga kina tsayuwa gaban miji ki gaya masa a ce baki barin bashi, na ai yana iya taka kowa a gidan, ke kadai ne ba a taka ki, ke mara kunya ce, ke ba jaruma bace, ba jaruma bace, ke mara kunya ce ki. To ya kamata ku tantance meye rashin kunya, meye mene, meye jarunta. Saboda haka jarunta daban, rashin kunya daban. Yau matan mu kos suka yi akan rashin kunya yawa sosai yawa. Amma jarunta ai abin da zai gwada maka wato malam kiyasin daban ne. Mace ce fa kyankyaso zai zago ta jikin kafarta ta tashi a guje, amma za ta iya wasa wuka ta yi kan miji. Alaji, to ina imani yake? Wai tana tsoron kyankyaso, tana tsoron bera, amma kuma mene tana iya wasa wuka kan miji. Ainal imani kenan? Ba imani, babu shi. Allah ya sauke. Mu je gaba malam, na bakwai ne. Malam ya ce ya kamata mu kai magaryan tikewa ne ko mu takaita.
Ko mu tsaya sai a zo a
Eh, bari mu karanta na bakwai din sai mu tsaya. Ina ga saboda lokaci. Na gara kusan 10 da wani abu fa. Na. Sai mace ta bakwai. Qalatir rabi'a, qalatil sabi'a, mace ta bakwai tace zauji ga yaya'u. Tace ni mijina ga yaya'u ne, ayaya'u ne, dabbaqa'u ne, kullu da'in lahu yuda, shajjaki aw falaki aw jama'a kullun laki. Ke kina jin ga yaya'u sai an gaya miki? Ko ba a fassara ba kina jin gayau na aikin san. Tace to ni mijina ga yaya'u. Tace wato asalin wawa ne, ga aikin jahilci. Sannan kuma bayan haka a yaya'u mutum ne mai rauni wajen biyan buƙata na zamantakewa na aure. Tabbaqa'u gabiyun ahmaq, kuma tace bayan haka wawa ne mai wauta. Tace kai barin takaita miki magana. Kullu da'in lahu yuda, duk wani cuta da kika sani na namiji da yake da shi, shi ma na da shi. Hasali ma shajjaki, ko dai idan kika masa ba daidai ba ya jawo ki ya fasa miki kai. Eh, aw fallaki, ko kuma wato ainihin ya jawo ki ya gware ki ko ya miki wani illa a hannunki ya kwarzane ki. Aw jama'a kullun laki, ko ya hada miki duka biyu. Abin nufi shine mutum ne mai duka. Eh, da a fasa baki, za a yi haƙo, duka ana yi. To shine malamai suke cewa yana iya dukanta ya ji mata ciwo ko ya guddata, duka wannan na iya faruwa. To kaga da wannan ne ake ba da shawari wa mata, duk sassaɓarki karki ce da ki saka kwanji fa da miji. A'a, duk abin da za a yi kar a kai ma mene sa hannu. Eh, ko kina jin yar kabila ce ki. Eh, akwai namijin da ɗauka ɗaya zai miki, in ya miki eban yar excellence sai dai ki ji ki a gadon asibiti sosai. So shi yasa malamai suke cewa a rufe kofan rashin mutuncin da zai kai wa duka, ko tsakaninki da miji banda wasan duka. Abu kaɗan ki ce da ki kai masa duka ko za ki yi wani, banda wannan. Wasan duka yana jawo matsala da raini. Ina fata an gane, ko a wasa karki yadda da wannan wasan. Ina fata an gane. Kazalika wasan zagi, karki yadda da wasan zagi. Banda wasan zagi a gidan aure, banda wasan duka, kuma banda wasan saki. Eh, kamar yadda idan namiji ya san me yake yi to baya shigo da maganar saki duk abin da aka masa. Kamar yadda macen idan ba mahaukaciya bace ba ta cewa a sake ta abu kaɗan. Duk macen da take cewa a sake ta haka, to tsinuwan Allah na hawa kanta. Saboda duk abin da ya faru tsakaninki ke da shi, ki faɗi maganganunki da ya ba a miki adalci ba kawai. Amma kar ki ce in ka isa ka sake ni, ki ni irin wannan zaman auren na gaji da shi, ni kaza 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 kaza. Wannan maganar jahilai ne wanda ba sa zuwa makaranta. Ina fata an gane. Ke yar makaranta wannan bai dace da ke ba. Ranki ya ɓaci, ki maganganunki kawai. Har ki sauka, tamfanki ya sauka. Eh, saboda kar ki bari ya mene ya kullace ki. Jininki ya hau. A'a, in ba da ki iya haƙuri ba ki zazzage magana ya kare. Amma banda maganan a sake ki, ke a sake ki, ke zaman gidan nan zama da kai lalura ne, wani alheri ka taba yi, wani kaza kaza kaza, wannan duk wannan maganan jahilci ne wannan. Ba alheri cikin sa. Kazalika namiji duk yadda ransa ya ɓaci ka sallami maganan shika a mene a rayuwarka. Wannan shine shawarar da muke ba wa sabbin aure yan bana ɗaya. Kada mace ta maka wani abu ka ce abu kaɗan za ka sake ta, za ka yi kaza kaza kaza. A'a, da zaran ka fara maganar shika, a baka cancanci zaman aure ba. Saboda kai ka san irin rashin kai da mahaifiyarka ta dinga yi wa mahaifinka yi haƙuri. A'a, ba za ka gane ai an yi haƙuri da mahaifiyarka ba sai ran da kai aure tukunna. Da an ta ɗaukan mataki da shika da baka zama mutum ba, da baka je aka baka yar wani ba. So saboda haka zaman aure na buƙatar haƙuri, zamantakewa da sanin ya kamata da kuma nuna soyayya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mu tsaya kan mace ta bakwai ko? Insha Allah ta'ala. Idan muka sake samun matsaya, in Allah ya yarda ma zo mu fara daga kan mace Ta bakwai insha Allah ta'ala, sai mu ɗauka daga kan mace ta takwas. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na so da lokaci dan karanta muku a wannan takarda na addu'o'in kariya. Dai na san malam ba mamaki sun karanta shi, to amma dai yana da kyau. Saboda yawan maganganu da abubuwa da suna faruwa, matan mu sai su koma suna bugan gabar da yamma. Yaya za a yi, yaya kaza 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 kaza, ɗanta tana zaune kawai ya suma, wane ne, ya za ta yi da kariya? Ba zan bar da takardan a wajen malam, ya so sai ya muku photocopy insha Allah ta'ala. Addu'o'i ne waɗanda ake yin su domin kariya. Kina iya neman ruwan Zamzam ko ruwan sama ko ruwan rijiya ko ma wani irin ruwa ne, ki karanta su a ciki sai ki ajiye, ko ki je ki nemo magunguna kaman man na'ana, man wato gashi nan da suna zaitu thum, shine man tafannuwa, man habbatu sauda, nawa kenan? Uku. Sannan kuma bayan haka jan miski nawa? Huɗu. To ko wa'annan ma kika samu, in kin samu ƙarin na biyar, kina iya neman za'afaran ko zaitun ki hada. Ki hada ko ne, ki nemi mai kyau ki hada, sai ki karanta wayannan addu'o'in ki ajiye a matsayin first aid a gidanki. Idan wani abu ya taso, kika ga yarinyan ki dugudugu, alaman jinnu ne, a alaman mayu ne, alaman kambun baka ne, hasada ne, kin ga sai ki mummulke ta da shi. An gane? Kuma ki dinga yawaita addu'a. Kada zuwa na cewa ai makwabciyar ki mayya ne, kice ni nama na daci ne da shi. A'a, in ba addu'a tanɗe ki da ta yi hajiya sosai. Addu'a ne kawai ke sa mene naman mutum yayi ɗaci, amma babu addu'a ga rashin kunya wa miji, ga rage kuɗin cefane, ga fita ba izini, ga saɓon Allah. Eh, kuma ki ce wai naman kina da ɗaci. Yanzu da ki fara ganin kuliyoyi ba kayi, barin gaya miki. Yawa, ki zo ki kwanta magashiyan a ce ina su malam suke, ba kurwa a jikinta. To addu'a ne kawai zai fishe ki malama. Tsakaninki da mayi addu'a ya raba ku, tsakaninki da aljani addu'a ya shiga tsakaninku. Addu'o'i ne da suka dace da sunna wanda manzo Allah ya koyar. Ga suna: uzu kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan addu'a manzo Allah yakan yi wa jikokinsa, yakan ce u'izu kuma bi kalimatillahi tamma min kulli ainin lamma wa min kulli shaytanin wa hamma. To kina iya wa kanki ki ko ki wa danki. Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis samai huwa samiul alim. Manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta wannan so uku, ba abin da zai cutar da shi a wannan rana. Ka karanta da safe, ka karanta da mene? So uku uku. A'udhu bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa bara'a wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin yatruku illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman. Wannan addu'an annabi ne wata rana yana tafiya a cikin garin Madina, sai ga aljanu suka yi kungu, shedanun aljanu arna daga cikin su sai suka ebo wuta da su kona annabi, suka nufo kanshi da wuta. Sai malaika Jibril ya sako ya ce kul ya Muhammad, ka ce ya Muhammad. Yace me zan ce? Yace karanta wannan addu'a: uzu bi kalimatillahi tamma ti allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a. Take annabi yana gama karantawa Allah ya tarwatsa su. Sai ga aljani ya yadda wuta ya gudu. Eh, kin taba ganin aljani ya gudu? A to bai hadu da na Allah ba ne. To shine. To wannan addu'a yana da muhimmanci matuƙa sosai. Shine addu'a na nawa? Na uku. An gane? So ki riƙe shi, kina jin dugu-dugu ki shafe kanki da shi. Ba wani aljani, ba wani maye, ba wani masihirci insha Allah, Allah ya kare. Addu'a na gaba: a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamdihi wa nafthihi wa nafsi. Wannan addu'a shi ma na da muhimmanci, musamman masu cutan aljani. Idan mace ta fara jin alamun shedanu haka, takan ji a ara na in za su zo mata, to kina iya ɗaukar ruwanki a kofi sai ki karanta wannan addu'a, ki tofa a ciki, ki sha, ki shafe fuskanki. Eh, yana koran aljanu sosai, matuƙa sosai. Sannan Allahumma rabban nas, ko kuma admil bas rabban nas washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yugadiru sakama. Wannan addu'a annabi yana yawan yi. Sannan wannan addu'a na bismillahi turbatu ardina bi riqati ba'dina yashfi yushfa saqimuna bi izni rabbina. Wannan addu'a shi ma na da muhimmanci matuƙa sosai. So dukkanin addu'o'i ne wanda suka dace da sunna. Sannan Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari. Wacce take fama da rashin lafiya, ka kawai tana zaune ta ji rashin lafiya rufe ta lokaci guda, ko ta ji jikinta gaba ɗaya ba ta ganewa, to ki dinga yawa ta yin wannan addu'an, ki shafa a jikinki, ko ki samu Zamzam. Manzo Allah ya faɗa Zamzam lima shuribala, ki karanta a ciki ki sha, ki dogara ga Allah. Akwai ɗaya daga cikin magabata ya ce na samu kaina cikin rashin lafiya, idan ba na manta ba ina tsammanin kamar Imam Nawawi ne haka nake tsammanin.
In ba na manta kisan ba, yake cewa ya samu kansa cikin rashin lafiya, aka yi jinya, jinya ta gagara. Yace da ya kama hanya kawai sai ya tafi umra. Da ya je ce sai takaita ya nemi Zamzam, ya dinga karanta Fatiha kawai yana sha. Yace wallahi sai gashi jinyan da likitoci suka gasa masa shi, wallahi ya dawo garau, lafiya ya dawo. So saboda haka Zamzam ƙwarai da gaske yana da muhimmanci. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga sai mu dakata haka. Wannan shine addu'a, ina ga za ku samu wajen malam insha Allah ta'ala.
Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.